Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da ta shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa ƙungiyar likitoci ta Sudan ta nemi da a sake buɗe hanyoyin shigar da kayan agaji birnin Alfashir inda mutum 250,000 ke fuskantar yunwa da cutuka. Ana wata gagarumar zanga-zanga a birnin Valencia na Spaniya ta alhinin shekara ɗaya da ambaliyar da ta kashe sama da mutum 200. An kammala kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar Ivory Coast inda shugaba mai ci Alassane Ouattara ke neman tazarce karo na huɗu. Muna kuma tafa da tarihi kan haɗin Katsina da Gobura, ko su waye manya?
Katsina daga cikin ƙasar Hausa gaba ɗaya ita ce ta ƙasa ta farko da an ka fara rubutun ajami. Nan an ka fara yin masallacin da ya kai shekara 700 duniya yanzu. Kaga mu aje batun ƙabilanci da komi, Katsina ce shugaba. Shekaru 700 da suka wuce gaba ɗaya Katsina ta kowace gari girma, ta fi Kano.
A filin amsoshin takardunku kenan. Akwai kuma maimacin filin gane mana hanya da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ƙungiyar likitoci ta Sudan, wato Sudan Doctors Network, ta yi kira da a sake buɗe hanyoyin shigar da kayan agaji birnin Alfashir da aka yi wa ƙawanya wanda ke arewacin yankin Darfur. Ƙungiyar ta ce mawuyacin halin da al'umma suka shiga na ƙara tsananta bayan da mayaƙan RSF suka kewaye birnin da shinge ko jinga ta ƙasa tare da datse duk wata hanya ta shiga ko fita daga cikinsa.
A quarter of a million people, half of them children, are cut off from life-saving.
Wakilin BBC ya ce mutane rubu'in miliyan ɗaya, rabin su yara, an datse su daga samun taimakon da zai ceci rayuwarsu, in ji hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyar likitocin ta Sudan ta ce lamarin ya ƙazanta inda akalla yara uku ne ke mutuwa kullum a sanadiyar yunwa da cutuka. Dakarun RSF da yana fafata yaƙi da rundunar sojin ƙasar domin ƙwace iko da birnin na Alfashir, ɗaya daga cikin yankuna na ƙarshe da ke ƙarƙashin ikon gwamnati a Darfur. Dubban masu zanga-zanga ne suka kwarara akan titunan birnin Valencia na gabashin Sifaniya domin alhinin mummunar ambaliyar da ta faru a ƙasar a bara. Mutum 229 ne dai suka rasu, yawanci tsofaffi a lokacin. Masu zanga-zangar na neman gwamnan yankin wato Carlos Manzon ya sauka daga mukaminsa akan abin da suka ce na wako jinkirin da hukuma ta yi wajen kai ɗauki a ambaliyar wadda ta kasance annoba mafi muni a Spaniya a gomman shekaru. Mr. Mazon ya kafe da cewa ambaliyar ta kasance ne bakatatan, ba a yi tsammanin ta ba. A ɗazun nan ne aka kammala kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar Ivory Coast inda shugaba mai ci Alassane Ouattara ke neman tazarce karo na huɗu. Kusan mutum miliyan 9 ne dai suka cancanci kaɗa ƙuri'a, to amma kuma rahotanni sun ce mutane kaɗan ne suka fita zaɓen a birnin ƙasar mafi girma Abidjan.
Ana buga ƙarfe 7 aka ce a dakatar da zaɓe, waɗanda suka samu suka zaɓe shikenan, waɗanda kuma ba su yi zaɓe ba kawai su hankura.
Wasu rahotanni dai wato sun bayyana cewa an samu hatsaniya a wurare da dama, ciki da har da babban birnin ƙasar Yamoussoukro, wanda aka sanya dokar hana fita da daddare. An hana manyan 'yan takara biyu masu hamayya da Ouattara shiga takarar, abin da ya sa ake wa zaɓen kallon na je kana yi ka kawai. Sai ranar Alhamis ne ake sa ran fitar da sakamakon na hukuma. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Kamaru na cewa an kama manyan jagororin 'yan hamayya biyu da ke kawance da ɗan takarar shugaban ƙasa na hamayya Issa Tchiroma Bakary. Haɗakar 'yan hamayya wato Union for Change ta ce wasu zaratan sojoji cikin ɗamara da suka rufe kawunansu ne suka tsere da Anicet Ekane da Jeka Chimani a jiya Juma'a, daga nan kuma suka tafi da su wajen da ba a bayyana ba. Majalisar tsarin mulkin ƙasar da ta yi watsi da ƙararrakin da ke ƙalubalantar zaɓen, abin da ya janyo zanga-zanga a kan zargin maguɗi. Shi dai Ciroma ya yi kirarin samun nasara a zaɓen, ko da yake kafafen yada labarai na ƙasar ta Kamar sun nuna cewa shugaba mai ci Paul Biya mai shekara 92 ne ke kan gaba. Sai a jibi Litinin ake sa ran fitar da sakamakon zaɓen na hukuma. Zanga-zanga na taba zuwa a faɗin Tunisia inda a yanzu ta kai babban birnin ƙasar Tunis kan ƙorafi game da wani kamfanin gwamnati da ke gurɓata muhalli wanda ke sarrafa sinadarin phosphate da ake samar da farar wuta da sauran abubuwa.
A makon da ya gabata an yi ɗauki ba daɗi a Gabes inda kamfanin yake, inda mazaunan birnin suka ce suna fama da cutukan da suka shafi numfashi. Yanzu dai ɗaruruwan jama'a sun yi zanga-zanga a ƙasar ta Tunisia akan rashin gamsuwa da yadda gwamnati ta ɗauki ƙorafinsu tun da farko da kuma taɓarɓarewar samar da ayyukan jin daɗin jama'a a ƙasar da shugaban da ke ƙarfa-ƙarfa Kais Sa'id ke mulki. Shugaban ya bayyana lamarin na Gabes a matsayin kisan kai na muhalli wanda ya ce gwamnatin da ta gabata ne ta haddasa shi. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari mu nufi Ivory Coast, inda kamar yadda aka ji a yau ne aka ɗazunan ne aka kammala kaɗa ƙuri'a zaɓen shugaban ƙasar, inda a yau Asabar ɗin ne wato aka gudanar da zaɓen wanda 'yan takara biyar suka fafata, ciki har da shugaba mai ci Alassane Ouattara da ke neman yin tazarce karo na huɗu. Rahotanni na cewa a yawancin wurare zaɓen ya gudana lami lafiya, duk da cewa akwai rahotannin lalata akwati da kayayyakin zaɓe a wani yankin tsakiyar ƙasar. Zaben da ya raba kan al'ummar ƙasar, inda wasu ke son shugaban ya yi tazarce, wasu kuma na ganin lokaci ne na samar da sabon shugabanci a ƙasar. To domin jin yadda zaɓen na Ivory Coast ya gudana, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Ture Usman, wanda aka fi sani da Ja Ustaz, wani ɗan jarida da ke Abidjan, babban birnin ƙasar.
Tun ƙarfe 8 aka buɗe akwatunan zaɓe. Farko sun ce ƙarfe 7:30, amma saboda akwatunan zaɓe ba su yi zafin zuwa ba, da ƙarfe 8 aka buɗe, mutane sun shigo kuma an yi ta zaɓe.
To da yake ka ɗan zagaya ka ga gudanar zaɓen, ya ka ga fitowar jama'a masu kaɗa ƙuri'a?
Gaskiya jama'a sun fito sosai yanda ba ku yi zato ba, kuma gaskiya mata suka fi yawa ga 'yan zaɓe. Mata sun fito sosai, sa'annan daga baya zuwa 11 zuwa 12 maza kuma sun fito.
To me kawo bambancin fitowar jinsin mata da na maza?
Eh, saboda kasan mata su ne uwaye, suna ka ba dama su fara fitowa.
To kuma ya kaga gudanar shi zaɓen, ba wani ƙalubale da aka fuskanta?
To a taƙaice dai babu ƙalubalen da aka fuskanta, sai dai tsakanin shekaran jiya da jiya 'yan adawa sun kawo ƙalubalen cewa kan mutanen su fito, saboda idan sun fito za su kawo zanga-zanga. To ji Allah da girman shi, wato jami'an tsaro kuma sun fito da fifi tun ƙarfe 6 suka fito, suka sa tsaro da tsari don a yi wannan zaɓe lafiya kuma ga masu lafiya.
To yaushe ne aka rufe rumfunan zaɓe kuma?
Goshin ƙarfe 7 na yamman na aka rufe.
To kuma ya batun waɗanda suke kan layi lokacin da za a rufe kaɗa ƙuri'a, an bari sun ci gaba da kaɗa ƙuri'a ne har zuwa daren nan ko kuwa an rufe nan take?
A'a, an ba kowa dama a yi zaɓe tun ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 6, amma tun da mutane sun zo da dama an ce to an ba da dama har zuwa ƙarfe 7 na yamma a ci gaba da zaɓe.
To waɗanda ke kan layi har lokacin da 7 ɗin ta cika, an bari sun ci gaba da kaɗa ƙuri'a ko an dakatar da su ne nan take?
Ana buga ƙarfe 7 aka ce a dakatar da zaɓe, waɗanda suka samu suka zaɓe shikenan, waɗanda kuma ba su yi zaɓe ba kawai su hankura.
To ya batun tattara sakamakon zaɓe kuma?
To sakamakon zaɓe dai an dai ce zuwa cikin daren nan za a tarar duka, kuma za a yi shi hannu da hannu, wato takarda bisa takarda, ko kuma za a yi shi ta ɓangaren na'ura. Sakamakon kuma suna zaran ba da shi gobe Lahadi ko kuma ranar Atinin idan Allah kai rai.
To ya zuwa yanzu waɗanne 'yan takara ne suka fafata a wannan zaɓe na shugaban ƙasa na Ivory Coast?
To lalle su biyar ne, shi shugaban ƙasa mai ci yanzu Alassane Ouattara, shi kuma yana cikin 'yan takara, da shi da Jean-Louis Billon da Ahoua Don Mello da tsohuwar matar tsohon shugaban ƙasa wato Ehive Gbagbo, sa'annan da Henriette Lagou. Waɗannan mutane biyar su ne suka yi cikin wannan takara.
Ture Usman kenan wanda aka fi sani da Ja Ustaz, wani ɗan jarida Abidjan, birni mafi girma a Ivory Coast kenan. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Aisha Aliyu Ja'afar ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. Zan fara shirin ne da tambayar ta fito daga Ibrahim Hassan Gobir, wanda ya ce a tambaya masa masana tarihi ko menene ya haddasa yaƙin Gobir da Katsina? To.
Abokin aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya miƙa tambayar ga Farfesa Aliyu Muhammad Ɗan Indo Banza, malami a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Farfesan ya kuma fara ne da yin bayani kan gamayyar Gobirawa da Katsinawa.
Abin da ya haɗa Gobir da Katsina, mu yi haƙuri sai an koma ga al'ada ba ga tarihi ba. Da Gobir da Katsina addinin Musulunci ya haɗa su. Saboda ita Katsina daga cikin ƙasar Hausa gaba ɗaya ita ce ta ƙasa ta farko da an ka fara rubutun ajami. Nan an ka fara yin masallacin da ya kai shekara 700 duniya yanzu. Kaga mu aje batun ƙabilanci da komi, Katsina ce shugaba. Shekaru 700 da suka wuce gaba ɗaya Katsina ta kowace gari girma, ta fi Kano. Ai da ma har kirari ki akwai na Hausa cewa ba arziki Kano sai Katsina. Na adda manyan 'yan kasuwa da manyan malamai, kuma akwai jami'a guda biyu Katsina suka shekara 670. Su kuma Gobe suna ganin su ba Hausawa ba ne, daga Misira suka taso. Amma ko da sun ka zo cikin ƙasar Hausa da West Africa za a cewa abinda mun ka sani ɗayan su duk bai zo matsayin ba ma guje ko kahiri ba. Sun zo da kalmar cewa musulmai ne. Wanda zo da musulunci ba karanta musulmi bane. Sannan sun kafa garuruwa manya-manya, duk inda suka kafa gaba ɗaya musulmai ne. Abu guda rarraba su ga mutane suna tsagar huska wadda kanu bambancin ba Gobiri da Bakatsina. Haɗuwar Gobir da Katsina ya kamata mu sani ga al'ada. Ga al'ada abin haɗuwar shi ne, ai Malam Umaru Bawa Jangwarzo Katsina ya karatu. Ai ubansa malami ne. Ya buɗe hanya ƙasa aka tahiya da Malam Umar Bawa Jangwarzo har Katsina. Ai wajen wata 2 ana tahiya ƙasa. A kwana a kwana can aka buɗa, saboda haka wannan hanyar da aka buɗa wadda aka tura Gobirawa karatu Katsina har yanzu akwai ta. To wancan lokacin da mutumin Gobir da mutumin Zamfara, wanda za a ce ba Zamfare, da wanda za a ce Bakabi, to inda a cibiyar karatun kolin addini Katsina. Amma da musulunci ya duk ƙasar mu ƙwarai ya zo bayan kamar shekara 220 ko da 30 muka mai da Borno cibiya, saboda su kuma nan Qur'ani ya fara zuwa. To kaki na akwai dangantakan Gobir da Katsina kan karatu.
To kuma in haka ne, me haɗa Gobirawa da Katsinawa yaƙi?
In ka zo ka tambayi ba Gobirin ƙwarai wanda ke da ilimi, wanda ya daɗe, wanda san Gobir, gaskiya zai tabbata ma bai da labarin an taɓa yaƙi tsakanin Katsina da Gobir. In ka tambayi Katsinawa manyan su, su ce su ba su yaƙi da Gobir ba. Amma akwai yaƙuƙa guda bakwai da sun kai suna. To komai sunan da sun kai, in ba a tabbatar da an yaƙin ba, ba a tabbatar da shi. Abin da ai yaƙi shine yaƙin da za a haɗa ma sarki na ƙasa yadda ai. Duk yaƙin da aka yi Sakkwato, in sarkin musulmi bai sani ba labari na kwaɗa ce an kai. Duk yaƙin da an kai Gobir, in dai sarkin Gobir jiya ba, to faɗa ne wasu kai da wani. Duk yaƙin da aka yi Katsina, in ko mutum 100 an haka shi, in dai ba sarkin Katsina yadda an ka zo an kai yaƙin ba, to faɗa ce mutane suka yi. Saboda haka mu muna ganin cewa tun da yake shi sarkin Gobir har shi na da wani aminin yaro ba Katsine mai suna Bebe, kowa an san shi. Tun babu daular Sakkwato ya fita sarkin Gobir yawo zuwa wani ziyara a wani gari cikin Zamfara, kuma garin Katsinawa ke garin, su suka tara garin, suka yi faɗa da juna a biyar shahi Bebe, har an haka shi Bebe, an ka karɓe takobi ne, kuma nan an haka shi sarkin Gobir. Shi sarkin Gobir ya hita zuwa rangadi ne, domin inda yaƙi ya da shi da sarkin Kabi kowa na sani. Don da sarkin Gobir da sarkin Kabi ba su taɓa zuwa yaƙi ba ba da aƙalla mutum 100 ba, har sun ka mutu. Yau an kama sarkin Gobir an zo yaƙi da shi da mutum huɗu ko biyar, kaga ba yaƙi ba ne, akwai dai wasu 'yan abubuwa. To ai shine lokacin su Katsinawan sun ka ɗauko wannan takobin sun ka maida ma sarkin Gobir cewa sun yaƙi Gobir, sun kashe sarki, sun kashe Bebe. To Katsina ma suka tabbata musu, to kun yi ɓanna ko, domin ba Gobir aka kashe ba, don Bebe ba Katsine ne, sunansa Bebe, kuma lalle Bebe na baya ci. Shi kuma sarkin Gobir mutumin ne na aminin sa ne. Ka san dalili? Abinda a dalili shine duk ƙasar ta waye duniya, in ana son a sa makusancin shugaban ƙasa buwaye, ba a sa mai ji. Mai ji makicin duniya duk shi na yi. Saboda haka Bebe muhimmanci gare.
To amma Profesa, za ka ga ana wasa tsakanin Gobirawa da Katsinawa, wanda irin wannan wasan akan alakanta shi da ko dai samun nasara ko galabar yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. Shin a wannan karan ba haka ba ne?
A'a, yana kasancewa haka, amma na tsakanin yaƙin wani gari na da wasu mutane Gobirawa da wasu Katsina sun kai yaƙin, ba yaƙin ƙasa ba ne. Don inda yaƙin Katsina ne sai kowa ya san tarihinsa. Inda yaƙin Gobir ne da kowa san tarihinsa.
To ya ake nakan ji Katsinawa na cewa Gobira su je su karɓo gambunsu a ƙyaurensu a Katsina?
Ai gambun da sun ka karɓo, wasu na cewa Salami an karɓo shi, wasu na cewa cikin ƙasar Gobir, wasu na cewa marhin garin Gobir ne kansa sabon birni. Ni ɗan abin na suna matsayin ɗalibi shine duk garin da annaba Gobiri bai da gina na kewaye shi, gari guda da shi.
Ganuwa.
Ganuwa, Kano na da ganuwa, Sokoto na da ganuwa, ƙasashen Yarbawa na ta wajen garu wajen guda 10 duk suna da ganuwa.
To duk garin da Bagobiri yake duniya babu ganuwa illa gari guda. Ina ganin kamar Tsibiri ne sarki ya yi mugu, amma bayan shi ko gudan su baya da ganuwa har yanzu. To in hako an han ɗebo ganuwar su an ɗauko murhurin su, to a faɗa mana wani gari an ka ɗauko shi. Ai shi ka tabbatar da gaskiya kai malam. Don ƙila na mu duba, ƙila akwai auratayya tsakanin Katsina da Gobir an ka samu to basaka. Ka san da Katsina da Gobir ba a shirye su da ƙarya ba. To dan to basakan nan yasa an ka ce an yaƙi, kila ma a mari wani ɗan sarauta sai ya faɗi a ce yaƙi an kai da su. Allah shine mafi sani.
Farfesa Aliyu Muhammad Bunza kenan, masanin tarihi a Najeriya. Tambayar mu ta biyu a wannan makon ta fito ne daga Abdulrashid Jola Musa Gwadabawa, wanda ya ce a miƙa tambayarsa ga masana kiwon lafiya domin jin abin da ke kawo faso musamman lokacin hunturu. To na miƙa tambayarsa ga Dr. Nafisa Abdullahi, likitar fata da ke aiki a asibitin koyarwa a jihar Katsinan Najeriya.
Shi faso wanda ake gani a ƙafa da mutane sukan yawan complain kai, kuma yawanci yakan faru a lokacin sanyi wanda yake yanayin da aka tunkara kenan. Wani abu ne wanda yake yawanci yana zuwa ne saboda bushewar fata da kuma wani lokaci nauyi idan ya yi ma ƙafa yawa, da wasu kuma waɗanda suke Allah ya yi su haka ne, ana ce mishi kaman genetics. Akwai waɗanda za ku gani tun suna yaranta, suna yara ƙanana sukan zo da faso. Yawanci waɗannan duk abubuwan sukan kawo faso. Akwai kuma wasu ciwurka waɗanda suke kawo wasu abubuwa wanda suke kama da faso, wanda mutane suna ganin kaman faso ne amma ba faso ne ba.
To sai lokacin kamar hunturu ɗin ne akan same shi ko dai an fi samu ne a lokacin?
Eh to, wanda yake zuwa da matsalar bushewar fata to ya fi tsanani a lokacin hunturu. Amma wanda na yi bayani kan cewa yana yiwuwa halittar Allah ce, wannan mukan gansu ko cikin hunturu ko ba cikin hunturu ba. So a taƙaice dai wasu lokacin hunturu ya fi musu tsanani, amma akwai wasu waɗanda ko ba lokacin hunturu suna iya samun faso ɗin.
Eh to ko su ne akwai za ki ga waɗanda za su yi tsanani har suna ma zubar da jini.
Shi kanshi faso ɗin yana iya tsanani har ya zo yana zubar da jini. Sannan su kuma wancan ciwukan da ya magana su ma suna iya su zo suna zubar da jini. Shi yasa wani lokaci idan kaga abin da baka fahimce shi ba, baka gane kanshi ba, yakan yi kyau mutum ya zo wurin likita don a duba a faɗa ma mutum wani irin ciwo ne.
To ana alakanta shi fasau ɗin da ko ƙazanta ko kuma tafiya ba takalmi. Shin hakan abin yake?
Eh to, bai da alaƙa da ƙazanta haka, amma yana da alaƙa da rashin shafa mai sosai. Idan mutum baya shafa ma kafan shi mai, to yana iya sa ya tsanani. To sannan kuma tafiya a ba takalma haka kan ƙasa shi ma yana tsananta faso ɗin. Ba lallai ya haifar da shi ba, amma ga mai shi yana iya tsanantar da shi.
To dakta, akwai maganin hana kamuwa da shi faso ɗin?
Eh to, akwai maganukan da muke amfani da su na hana kama ɗin, da kuma wanda ke idan mutum yana da shi yana iya yi amfani da shi ya samu sauƙin shi sosai.
To shin ana warkewa ko a ce an rabu da fasau ɗin?
Ai sosai sosai, idan ya zamanto especially ba na gado ba ne ba. Shi wannan gaskiya na ɗan da wahalan sha'ani, amma in dai sauran abubuwa ne, yawanci idan mutum ya kiyaye shawarukan da aka ba da yana warkewa.
Eh to za mu so ki ɗan faɗa mana shawarwarin.
Ya kamata a hadi a cikin hunturun nan da aka tunkara mutum ya zamanto ya tabbatar da cewa yana shafa ma kafafun shi mai sosai. Sannan inda hali ma maimakon a riƙa yawo haka nan ba socks ba takalma, inda hali in sanyi sanyi a mutum ya riƙa sa socks. Wannan zufa ɗin yana taimaka ma kafan ta yi taushi kada ta riƙa tsatsagewa. Sannan kuma da guje ma yawo babu takalma, especially kan biya ƙasa ba carpet. Sannan kuma sa reza kai ta kankaran kafanka, shi wannan ba abu ne wanda ke taimaka ma kafa.
To kamar su dutsen goge kafa kuma fa, ko mutum ke ta dirzar kafa a ƙasa?
Komi akan so dai a riƙa tsakaitawa, ba wannan da ake sa a ita dirza kafa kamar ana wanke katako, wannan is not useful. Amma dai kawai ka wanke kafafunka, akwai irin na zamani haka masu dan smooth haka wanda zaka iya sawa ka dan wanke kafafunka, wannan bai da matsala. Shi ma ba wai zai zama abun kullum kullum ba ne ba.
Dr. Nafisa Abdullahi kenan, likitar fata da ke jihar Katsina a Najeriya. Sai kuma tambayar mu ta gaba a wannan makon wadda ta haɗin gwiwa ce kuma ta fito ne daga Muhammad Kabir Dahiru da Yakubu Mai Aski da Sunusi Madattai da Gali Mamman da Jafar Ɗan Gwamna da kuma Babaye Lefe, waɗanda ke so a ba su tarihin fitaccen jarumin barkwancin nan na fina-finan Indiya da ya rasu a baya-bayan nan, wato Govardhan Asrani.
Abokiyar aikina Aisha Sharif Baffa ta tuntuɓi Muzammil Ibrahim Yakasai, mai sharhi kan fina-finan Indiya da ke Kano, domin jin wannan tarihin.
Da farko shi jarumi Asrani, wanda ake kira da Govardhan Asrani, an haife shi a ranar 1 ga watan Janairun 1941. Ya mutu yana da shekaru 84 ne. Kin san ranar 16 ga wata ne aka kai shi asibiti yana fama da
Na Oktoba nan kenan.
Sarƙewar numfashi na wannan wata. Numfashinsa yana sarƙewa. To kuma gaba ɗaya kwana 4 da kai shi ya rasu. Wanda yake nuna kenan Asrani ya shafa kusan shekaru 50 yana yin fina-finai, waɗanda suka haɗa da fina-finan Bollywood da kuma na Gujarati, wanda suka haura kusan ko kuma suka doshi fina-finai 400. Sannan daga 1974 kuma ya shirya fina-finai da kansa, ya ba da umarni har wajen guda shida shi da kansa. Kuma irin rawar da aka ga yana takawa ne ta sama akwai wani fim da ya mai suna Aaj Ki Taza Khabar, wanda ya shi 1974. Daga nan ne ya fara samun ma kyautai, aka yaba masa, aka ba shi wato jarumin jarumai ta fuskar barkwanci.
Lambar yabo kenan.
Wanda wannan sai ya zama masa Filmfare ne suka ba shi.
Eh, kamfanin Filmfare ne suka ba shi wannan kyauta.
Kin san babu kamar ta in ba National Award da ake bayarwa ba. Sannan wannan sai ya ƙara zaburar da shi ya ƙara yin wani fim mai suna Ballik Vadhu.
A nan Najeriya kuma ta ƙara baima gwamnatin Trump shawara na cewa a saka Najeriya a cikin shi wannan tsari na country of particular concern. A ciki ta bayar da bayanai ta nuna cewa ababe biyu ne. Na farko, tsarin da muke da shi na shari'a wadda yake da nasaba da ɓatanci a addini, wato blasphemy law, wanda yake na cikin kundin tsarin dokar ƙasar. Suka ware suka ce akwai jihohi kusan guda 12, yawancinsu kuma a arewa, waɗanda suka bayar da wannan daman. Na biyu sai suka ce akwai ƙungiyoyi, suka ambaci ƙungiya misali yadda suka nuna, duk da yake mu mun yi ba mu yadda da wannan ba, suka ce akwai ƙungiyoyi na Fulani waɗanda suke kai ma Kiristoci hari a arewacin Najeriya, da kuma ƙungiyoyi irin na wasu ikirarin jihadi irin su Boko Haram da sauransu da suke kai ma Krista hari a Najeriya. To akan dalilin wannan ne suka yi kira ga a cikin rahoton haskan na cewa an kashe akalla Krista guda 6,000 a Najeriya a ƙarƙashin wannan hare-haren da ake kaiwa. An
Daga yaushe zuwa shi ko ba su bayyana?
Sun yi amfani da rahoton wata cibiya ne daban, wanda kuma ita cibiyar na gani kusan shekara ko uku ne ko huɗu ta alƙalumanta ta ambata. To a taƙaice dai suka yi amfani da wannan, suka ce saboda haka gwamnatin Trump ta saka Najeriya a ƙarƙashin shi wannan countries of particular concern, wanda kuma idan an har an yi din to za a saka ma Najeriya takunkumi da sauransu. To kafin su yi din sun gayyaci wa'yansu daga nan Najeriya, akwai limamai na Krista wanda suka gayyata, wanda kuma sun yi musu bayanai, suka kusan gasgata abin da suka ce ana yi din a Najeriya. Bancin haka akwai wannan hukuma na gwamnati, wato na Human Rights Commission, ita ma kusan a rahotonta ta yi ƙoƙarin gaskata wannan batun da suke na cewa akwai matsala na walwala na addini. To a taƙaice dai kin ji shimfiɗan da na yi ƙoƙarin yi don mu fahimci juna. Shi ƙudurin da Senator Cruz ya gabatar a kan wannan ɗin ne, rahoton ne da suka yi ya amfani da shi ya gabatar da ƙudurin nasa. Amma asalin abin a wannan cibiyar take da shi. To dangane tambayan ki na shin menene hatsarin wannan akan Tsaron Najeriya.
batun game da tsaron Najeriya.
To kusan a fahimtar mu ababe biyu ne wadda zan iya kira faifan tsaro wadda Najeriya ke zaune a kai. Addini da ƙabilanci. Ɓangarancin nan wayan nan guda biyu, duk abin da zai shafe su to yana iya shafar makomar Najeriya dangane da tsaro. To wannan kuma gaskiya kusan ya shafe dukansu biyu, ya shafe bangaranci da ɓangaren addini, ya shafi bangaranci da ɓangaren kabila. Dalili ko kina iya warewa ki ce ai addini kaza su ne suke da 'yan kabila kaza, sannan haka za ki iya warewa a ɗayan ɓangaren. To yau an waye gari manufar wannan yekuwar da ake da ƙoƙari da ake so ake Najeriya ta cire dokan nan na ɓatanci addini, wato blasphemy law, daga cikin kundin tsarin dokar ƙasar ta. To ina tabbatar miki yau in abin da ke kira musulmai, ke kira Krista, ki tambaye su kuna son a cire wannan, yawanci za su ce a ba su son a cire. To kin ga kenan lalle akwai yiwuwar cewa zai iya jawo ba ƙaramin tashin hankali ba idan gwamnati aka sa mata pressure ta yi ƙoƙarin cire Aka matsa mata ta yi ƙoƙarin cirewa.
Aka matsa mata lamba.
To a taƙaice dai yana iya shafar makomar kasan in ara aka Ƙwarai.
da tsaron ƙasar ma misali.
Kwarai.
To dokta, za mu sake dawowa gaban ka, wato za mu sake dawowa gare ka nan gaba cikin shirin. Yanzu ta waya muna tare da daraktan harkokin ilimi da matasa da mata na ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, wato kan the Reverend Ozumba Emmanuel Nicodemus. To darakta, barka da yamma.
Barkanku da yammaci.
Yawwa, misali kun kai kokenku kan wannan zarge-zarge na batun ana yi wa Kiristoci.